Mu a yau tana magana akan mau'izatul qulubil al-ghafila, wa'azi akan zukata rafkanannu. Bayan godiya ga Allah, godiya tana tabbata ga Allah wanda yake haɗa mutane a ranar da babu kwankwanto a cikinta, masani ga abin da bayi ke sirrantawa da abin da suke bayyanawa, yana ƙididdige da taku na ayyukan bayi da tunaninsu da kuma kalamansu. Ina gode masa matsarkakin sarki, ina tuba zuwa gare shi, ina neman gafararsa, ina neman shiryarsa. Ina shaidawa hakika ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, wanda baya da abokin tarayya, mai gafarta zunubai, mai karɓar masu tuba, mai tsanani ga wayanda na saba masa waje musu azaba, mai tsananta azaba. Ina shaida hakika Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda yake mai kaskantar da kai zuwa kuma gare sa, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah, kuma wanda ya fi kowa tsare dokokin Allah. Ya Allah, tsira da aminci su tabbata ga Muhammad da alayensa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku sani cewa mu ji tsoron Allah mai girma ɗaukaka da riko da umarninsa da nisantar dukkanin abin da ya hani. Mu kasance masu ƙauna da kuma waton gaugawa zuwa komawa gare sa, da yawaita ayyuka na ƙwarai, da kuma gaggautawa zuwa ga yawa Allah da'a, da kuma dagewa daga nisantar zunubai wayanda za su halakar da mu, da kuma komawa ga tuba ga zunubai muna masu neman gafararsa, muna neman gafararsa da afuwarsa da jin kansa. Da wannan za mu samu lada da ni'ima, mu kasance cikin waɗanda suka tsira. Hakika Allah mai girma da ɗaukaka shi muke roƙo, mu neme sa ya gafarta mana zunubanmu, ko muna neman ya taimake mu akan ambatonsa da gode masa da kyawawar ibada zuwa gare shi. Ya Allah, ka gafarta mana dukkan abin da muka gabatar da wanda muka jinkirta da abin da muka bayyana da abu da muka sirra.